Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zan, mallakar Jamila Umar Janar. Dina ta washe baki tana sakin dariya, Zakiya kuma tana mata murmushi cikin tausaya mata yadda ta ƙwalla faranta akan Zain, wanda ita ba ta fatan hakan ya faru da ita, ta fi son rayuwar 'yanci da kuma sakewa. Nan ta gyara zama suna ta hira da Dina, rabi duk labarin shashancinsu ne da kuma mafarkin Dina za ta auri Zain. Umma ta ji daɗin ganin Zafira ta taho da Zaina, kowa ya ganta sai ya koka ramarta. Inna Ruƙayya da Mam Ikilima sai da suka yi magana kan ramar Zaina, suka kuma yi mata fatan ta cire damuwa a ranta ta kuma dinka cin abinci. Ta ce to. Sai ranar Alhaji Tsoho ya ga Zaina tun bayan faruwar lamarin. Alhaji Tsoho shi kanshi ya ga ramarta sosai, amma sai bai yi mata magana ba. Ya dai mata wasan da yake mata tunda ya ga bata wani mai da kai ba, ya san har yanzu abun bai sake ta ba. Daga nan sai 'yan matan suka keɓe kansu ɗakin Hajiya Mama, har da Hamdiya da ƙawayenta, duk da sauran ƙawayen suna tafa gobe. Duka suna tare ana ta hira, Zaina na gefe, sai dai in su Zafira sun sako ta ta ɗan murmusa. Nan suka kai dare, sai wajen 9 na dare suka koma gida. Ta ga dai Haddir amma bata ga Zain ba, wanda kuma ya zo gidan bai kawo cewa Zaina ta zo ba, kuma ya yi tunanin binta gida, sai ya ga ƙarfe 6 ta wuce. Abba ya koma gida, sai ya fasa, baya son ran Abba ya ɓaci saboda shi. Sai washe gari Alhamis ya ganta, da yake sun yi Sisters Day nan filin gidan Alhaji Tsoho aka yi komai. Bayan an yi hakan, baƙi na nesa da na kusa sun ƙaraso, dangin Mama Safiya mota biyu suka yo daga Kano, banda na sauran garuruwa. Wasu ma suna hanya ba su ƙaraso ba. Manyan 'ya'yan Inna Hannatu da na Inna Rukayya duk sun ƙaraso da nasu tawagar. Daɗin Abuja ma ya iso a ranar, baban Kaduna ne sai gobe. Su ma daga ɓangaren su sun yi gayya sosai, domin katin ma guda 100 suka bugu, wanda Abba ya ɗauki nauyin buga katin gayyata daga gidan Saulawa har ta da can Katsina. 'Yan uwan da suka rage duk Hajiya Mama ta kira su a waya ta sanar da su. Ganin gidan ya cika ne ya sa Haddir ya tattara nashi ina shi zuwa Locust wajen Zan, wanda ya ji daɗin haka sosai. 'Yan matan kuma ranar ma gidan Abba suka yada zango, can ya cika da iyayensu. Kowa ya mai da komai ba komai ba. An manta da abin da ya faru. Zaina ce dai suka tausaya ma, kowa yana nan nan da ita. Ɓangaren Dina ba wanda ya damu da tambayar ta ma, domin kowa haushinta yake ji. Gwara ma Inna Rukayya ta yi magana ta ce can gida suke barinta don kar ta fito labari ya yaɗa gari. Nena ta ce tana gida, ko su Shema da suke kwana a gidan ba ganin ta suke ba. Tana ɗakin ta ba ta fitowa, komai sai dai a yi mata. Tana daga cikin ɗaki. Nena ce ke wannan wahalar. Suna gidan suna sha'aninsu. Ba su ma damu da ita ba, ita ma bata damu da su ba. Sai dai in Zakiya ta tashi aiki sai ta kira ta ta zo ta taya ta zama. Su wuni suna shaƙiyancin su, wani lokacin sai su Umma sun dawo take tafiya. Ranar da ya ganta ana tsaka da Sisters Day ɗin, sun yi shigar jallabiya baƙa wanda Zaina bata ma san Umma ta siya mata ba. Har ta so ta zuƙe zuwan ta ga Umma ta ɗauko mata, dole ta saka. Zafira ta yi mata rolling da bel ɗin har da shafa mata hoda da man baki. Sai gashi ta fito kamar ba ita ba, sai dai rigar ta bayyana mata sosai. Abin da ya sa ya ganta, daɗin Abuja ne ya aike su shi da Haddir suka je gidan biredi suka siyo biredi mai yawa, sai suka wuto da shi gida. Suna zuwa suka iske ana taron. Ganin mata sun yi yawa bai ma tsaya gane kowa ba, sai Haddir ne ya taɓa shi yana nuna mai Zaina wacce ke zaune kusa da Zafira. Ido ya ƙura mata yana kallon ta cikin wani yanayin ganin yadda rigar ta yi mata kyau ne sosai. Tabbas ya sani First Love ta rame sosai. Ko kula da matan da suke wajen zaune a wajen bai yi ba. Ya isa inda suke zaune, tun kafin ma ya yi magana Umma ta zo ta ja hannun Zaina ta maida ta kusa da ita tana hararar Zain, wanda ya yi kasake kawai yana kallon Umma. Inna Rukayya ce ma ta yi ma Umma magana kan ta sassauta, amma ta ƙi, sai ma haɗe rai da ta yi. Ita kuwa Zaina ta ma ji daɗin haka, domin ba ta ƙaunar ƙara haɗuwa ko keɓancewa da Zain. Jiki ba ƙwari ya juya ya tafi, ko cikin gidan bai shiga ba, Haddir ne ya shiga ciki. Biredin kuma yara suka kwashe zuwa ciki har suka tafi. Umma na maƙale da Zaina bata matsa ba. Sai gab da magariba aka gama Sisters Day ɗin aka koma cikin gida ba wuta. Katon janareto ɗin gidan Alhaji Tsoho aka kunna, haske ya gauraye ko ina. Dama su Zafira da Shema da Zaina da Maryama harabar gidan suka shimfiɗa darduma.
Ƙatuwa. Tun bayan da aka kwashe kujerun nan suka yi sallar magariba, kana suka nufi cikin gidan inda Hamdiya take da baƙin ƙawayenta 'yan wajen aikinsu da abokan karatunta da suka sauka ɗazu da rana. Ko da suka shiga falon sun tarar da duka iyayen nasu suna falo, Inna Ruƙayya, Inna Hannatu, Mama Safiya da 'yan uwanta, Mom Ikilima, Umma, Nena da sauransu. Sai hira ake ana dariya, sai ga su Zafira sun shigo, sannu da gida suka yi musu kafin su wuce zuwa ɗakin Hajiya Mama. Mom Ikilima ce ta ƙura ma Zaina ido kafin ta ɗaga baki ta kira ta. Ta juyo ta zo, tana zuwa ta ƙara kallonta kafin ta ce mata, ki dinga cin abinci kin ji? Da to ta amsa tana tashi. Mom Ikilima ta kalli Umma tana faɗin, wai ke Hajiyar Allah da kike ƙoƙarin raba wannan auren, ina za ki kai cikin jikin Sadiya? Gaba ɗaya falon sai ya koma kan Mom Ikilima. Cikin mamaki Umma ke faɗin, ciki kuma? Ke uwar Amin, wata Sadiyar ce ke da ciki? Zaina? Mom Ikilima ta yi murmushi tana faɗin, wata Sadiyar gare mu? Ita fa wallahi ciki gare ta. Ido Umma da Nene suka kwalalo. Umma cikin wani yanayi ta ce, wai wani irin ciki? Ba dai na haihuwa kike nufi ba? Mom Ikilima ta ce, shi kuwa gare ta, kina ina baki gane ba? Yayi wata 3 umma bai fi ba wallahi. Nina ta kwashe baki tana faɗin alhamdulillahi. Umma kuwa ta gumi ta tana faɗin, wallahi azim ban san da shi ba, ban taɓa lura ba. Mai ciki da rama, kalle ta fa ki gani. Mama Safiya ta ce, ni ma wallahi magana ne kaɗai ban yi ba, amma tun lokacin da na ganta sai da na ga alamun ciki tare da ita. Mama Ikilima ta ce, ai in dai ka san alamun ciki kana ganin Sadiya ka ga mai shigar ciki a jikinta. Umma ta saki numfashi tana faɗin, wallahi ban taɓa lura ba. Na ga sai uban rama take, amma ni ma alamomin cikin sai yanzu na fahimta, domin kwana take cikin zazzaɓi ga amai, komai ta ci sai ta dawo da shi. Ni ban ma kawo tunanin komai ba, ƙila saboda damuwa ne. Mama Safiya ta ce, ai mata kala kala ne, wata za ki ga ciki ya saka ta ƙiba tun daga farkon laulayi, wata kuma daga farkon za ta rame sosai, sai cikin ya girma sai ta murmure. Nena ta ɗaga hannu sama tana faɗin, alhamdulillahi, sai a ba yaro na matarsa yanzu ko. Allah ya ƙwato mini shi. Umma ta sauke kai kawai tana faɗin hmm ba tare da ta ƙara magana ba. Su Mama Safiya suka ci gaba da tattauna maganar su. Suna gaya Umma ta yi haƙuri kawai ta mai da Zaina ɗakinta, abin da ya faru ya riga ya faru. Mama Safiya ta ce, ni fa addu'a ta Allah ya sa in yarinyar can ta tashi haihuwa ma yaron ya mutu tun a ciki, kowa ya huta. Duka suka ce amin. Wallahi Umma dai na jin su bata ƙara magana ba, ta shiga kogin tunani. Da ƙyar Zaina ta iya ƙarasawa ɗakin Hajiya Mama saboda fargaba da kuma tsoro. A kunnenta ta ji maganar Mom Ikilima da maganganun su Umma. Laɓe ba ɗabi'ar ta ba ne, amma jin abin da Mom Ikilima ta ce ne ya sa gabanta ya yanke ya faɗi. Shikenan abin da take ɓoyewa ya bayyana, shikenan Umma za ta raba ta da Feslon. Lokaci ɗaya kuma ta raba ta da abin da ke cikinta. Wasu hawaye suka zubo mata. Lokaci ɗaya tana dafe cikinta, saurin goge hawayenta ta yi, ganin Zafira ta fito tana neman ta. Ta yi ƙoƙarin shiga cikinsu ta nuna komai ba komai ba ne, amma cikin ranta cike da fargaba da kuma tunanin ta yaya za ta tseratar da cikinta, domin tana son shi, tana ma jin a duniyar nan shine kaɗai wani makusancinta. Umma ma a ɓangarenta haka abin ya zo mata, shi yasa ana yin isha'i ta kira Zaina ta ce su zo su tafi gida, sai ta ce da su Zafira za ta dawo. Umma ta ce ta wuce su tafi. Tun a mota take sharan hawaye domin ta san kwanan zancen. Ai kuwa suna zuwa gida Umma ta tusa ta ɗaki ta tsare ta da tambayar da gaske ne tana da ciki. Tsoro ya kama ta, ta fara kuka ta ƙi magana. Umma ta kalle ta tana faɗin, kukan ya tabbatar min kin san da shi amma baki sanar da ni ba ko? Dalili kenan kika hana mu je asibiti, ko kada a ce kina da ciki na ji ko? Da sauri Zaina ta ce, ban sani ba Umma, ban sani ba wallahi, take faɗa tana kuka. Umma ta girgiza kai tana faɗin, miye na kuka kuma Halima? Ni fa yaƙin son kanki nake miki wallahi. Shi zan ɗin ya san kina da ciki? Saurin girgiza kai ta yi alamun a'a. Umma ta kaɗa kai tana faɗin, kar ki sake ki sanar da shi, domin wannan cikin ba zai saka ni na fasa abin da na yi niyya ba, dole ya sake ki, cikin ma zubar da shi zan yi. Umma ta faɗa daga ƙarshe cikin gatse. Ganin yadda Zaina ke kuka, ai kuwa kalmar Umma ta ƙarshe ta saka zuciyar Zaina ta yi wani rugu-rugu. Da sauri ta ɗago tana kallon Umma cikin firgici da tsoro. Cikin hararta Umma ta ce, eh haka na ce, ki bar kallo na da waɗannan idanuwan naki kafin ranki ya ɓaci. Dole Zaina ta mai da kanta ƙasa tana danne kukanta. Ranar kwana tai tana kuka, Umma na jinta ta yi mata banza, tana ganin ikon Allah ya zama dole ta yi kafarar rantsuwarta, ta mai da Halima gidanta.
Saboda ta tausaya mata da ta kwana tana kuka. Su Zafira ba su dawo ba, can suka kwana, sai da safe suka zo suka yi wanka. Umma tun safe suka koma gidan Alhaji Tsoho. Zainab kuwa sai da Zafira ta matsa mata kana ta koma, amma kowa ya ganta ya ga ta rage walwala ba kamar jiya ba. Zafira ta yi tambayar duniyan nan ta ƙi mata magana, gaba ɗaya ta gama ruɗewa, tana son first love, tana son cikinta. A ranar har yanke hukuncin neman zan ta yi ta gaya mai komai, ta fito harabar gidan ko za ta gan shi, ba ta gan shi ba. Ranar asibiti ma ya wuni, bayan an tashi ya tafi gida. Ba wai dan baya son ganin matarsa ba, sai dan sanin halin Umma ya ƙudiri niyya ranar ɗaurin aure sai ya sace ta sun gudu. Ƙila daga nan Umma za ta bashi matarsa. Washe gari Juma'a aka tashi da shirin walima. 'Yan biki kuma duk sun gama isowa. Baban Kaduna ma tuni ya iso, ba su da matsalan wajen kwana. Boys quarters suka tare, da yake yana gyara shi lokaci bayan lokaci. Su ma ango da abokansa sun sauka, amma otal suka kama su. Da yamma aka yi walima, wata malama aka kira a nan harabar gidan ta yi wa'azi kan aure, aka ci aka sha aka kuma yi rabon abubuwa. Domin zuwan daɗin Abuja ya sa mota biyu ta zo ta sauke ruwan gora da kuma drinks kala-kala da komai na buƙata. Ɓangaren abinci daman oda aka yi, sai dai aka kawo shi a dafe, wannan aikin Abba ne, shi ya ɗauki nauyin komai. An tashi walima kenan sai ga Gwaggo Halima ta iso da matar ɗanta Isuhu. Zuciyar Zaina ta ƙara raunana ganin Gwaggo Halima haka, ta ruƙunƙume ta, ta fashe mata da kuka. Ta ɗago ta tana faɗin, ke kuma haka ake murna sai kuka? Umma da ke gefe sai jikinta yayi sanyi. Hajiya Mama ce ta ce, uwa mai daɗi ta yi kewarki ne hali dubu. Gwaggo Halima ta saka dariya tana faɗin, haba dai Hajiya Mama, mai uwa irin Umman Zarina da Nene wani kewa zai yi kuma, ga salihin miji irin Zainullahi wanda Sa'adiya ba ta da wata matsala sai godiyar Allah. Su Mama Safiya da 'yan uwanta da su Mam Ikilima suka ce haka ne kwan, shagwaɓa ce kawai. Gwaggo Halima ta ture ta tana faɗin, jacan ba na son sakarci, tafi wajen uwar taki ki yi taɓaran ita da ta ɗaure miki gindi. Umma ta jawo Zaina jikinta tana faɗin, taho nan ɗiyata, ga inda ya dace ki yi shagwaɓarki. Bar Gwaggo Halima ta ji da tsufanta. Gaba ɗaya aka sa dariya, amma banda Zaina wacce ke tunanin abin da zai faru gaba. Nan su Safira suka bar duka iyayen 'yan matan, kuma har da Hamdiya da ƙawayenta wajen su takwas suka tafi gidan Abba su kwana, sai gobe su dawo tunda gidan Alhaji Tsohon ya cika da baƙi. Gwaggo Halima can suka bar ta cikin su Umma, sai kwamawa suke da Hajiya Mama, daman abokiyar yinta ce. Da suka koma gida ba wanda ya damu da Dina sai Zainab da ta shiga wajenta, tunda Nene ta roƙe ta ta shiga ta duba ta. Tana shiga sai da ta saka ta dafa mata ƙwai, wai shi za ta ci, ta iske ta zaune kan gado tana kallo cikin system ɗinta har da cewa su rage hayaniya saboda ba ta son damuwa. Da yake su kaɗai ne a gidan, Abba ma yana gidan Alhaji Tsoho wajen 'yan uwansa, har da Alhaji Tsohon wanda shi ma ya yi ƙaura daga cikin gidan saboda mata zuwa can boys quarters ɗin. Ɗakin Umma su Zafira suke, Hamdiya kuma da gayyarta suna ɗakin Nene. Zaina sai da ta bari duk sun yi wanka sun yi shirin kwanciya kana ta zare jiki ta shiga toilet ɗin. Can ta samu damar yin kukanta ya ishe ta da kuma tunanin mafita. Ta daɗe kafin ta yanke shawara da kuma hukuncin, duk da abin da za ta aikata ba zai ma kowa daɗi ba. Amma shi ne mafitan cikinta da kuma aurenta, uwa uba ta guje maganin auren first love ɗinta da wata mace irin Dina. Sai da ta tabbatar da kowa ya yi bacci kana ta yi wanka ta ɗauro alwala ta fito daga cikin bayin. Saɗaf saɗaf ta iske su Zafira sun kwanta, duk sun yi barci alamun gajiya. Nan ta ga Hamdiya amarya ita ma ta baro can ɗakin ta zo ne ta kwanta saman kafet, barci ya kwashe ta saboda gajiya. A hankali ta ɗauki hijabinta ta zura, bayan tunda a toilet ɗin ta maido doguwar rigar abayar da ke jikinta, ta shimfiɗa darduma ta tada sallah. Bayan ta idar ta daɗe tana addu'a. Lokaci ɗaya ta ji nutsuwa ya same ta na game da abin da take shirin aikatawa. Ba tare da wani dogon tunani ba ta miƙe tana yin komai a hankali saboda kar zirga-zirgar ta ya tada wata daga cikinsu. Sai durowa ɗin Umma ta buɗe ta ɗauko littafi da biron Umma wanda take rubuta wasu abubuwa gudun mantuwa. Komawa ta yi saman kujerar da ke kallon ƙofa ta zauna, ta yagi takardar ta ɗora saman littafin, kana ta aza biron za ta fara rubutu. Sai kuma wani sanyin jiki da kasala da kuma tunanin anya abin da za ta aikata daidai ne? In ta yi hakan ta yi wa Umma adalci ko ta yi wa iyalan Alhaji Tsoho adalci waɗanda suka fifita ta fiye da 'ya'yansu? To amma in fa tana son cikin jikinta da kuma igiyar aurenta dole sai ta yi haka, bata damu koma me zai faru ba. Ta tabbata wata rana zai wuce kamar bai faru ba. Hawaye ta ji ya cika mata kwarmin idanuwanta har suna kwaranyo mata. Da sauri ta saka hannu ta sharce hawaye, cikin ƙwarin gwiwa ta fara rubutun.
Ta kai wajen tsawon mintuna 30 tana rubutun, tana yi tana kuka, tana kuma yi tana tsayawa, domin wata zuciya na sanyaya mata gwiwa ga aikata abin da ranta ya raya mata, amma sai ta yi amfani da zuciyar da ke ƙarfafa mata gwiwa. Har sai da ta kammala rubutun nata, kana ta ninke takardar, ta tashi ta kai ta cikin kayan Umma, ta saka ta a cikin wardrobe inda ma hankalin wani ba zai kai ba, kuma ta maida mata littafinta da biranta inda ta ɗauko. Kana ta koma kan kujerar da ta tashi ta kwanta. Kawai ba domin tana jin barci ba, sai domin ba ta da wata mafita sai na kwanci. Maganganun Dina da ƙawarta Zakiya na ita yi mata amsa kuwa gefe ɗaya da ƙudurin Umma. Abu ɗaya ya fi firgita ta, raba ta da cikinta da Umma za ta yi, wanda ba ta iya jurewa. Ko da yaushe hannunta na bisa cikin tana hawaye cikin zuciyarta, domin ta sani Dina ta riga ta ɗaukan ƙwayan haihuwar First Love a cikin mararta. Gaskiya ne ta fi ta matsayi, tunda gashi komai ya bayyana. Kuka take a hankali kada wani ya ji ta. Ta kai wajen misalin ƙarfe 3 na dare bata yi bacci ba, tana ta kuka da kuma tunanin makomar rayuwarta da abin da ke cikinta in har ta yanke wannan hukuncin da take shirin yankewa. Bata san sanda wani barci mai nauyi ya kwashe ta ba, sai da ta ji Zafira na tashinta kan cewa ta tashi har an gama sallah. Ta miƙe a kasalance, idanuwanta duk sun kumbura, sai da ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta fito, kana Zafira ta lura da kumburin idanuwan Zaina. Cikin mamakinta take faɗin, "Ukti, me ya kumbura miki ido haka?" Da sauri Zaina ta ce, "Ba komai, idona ne jiya da daddare ya dinka ciwo shi yasa." Cikin tausayawa Zafira ta ce, "Ayya, sorry, bari mu tafi sai a siya miki magani ki saka, wallahi ya kumbura miki fuska sosai kamar wacce ta yi kuka." Yaƙe kawai Zaina ta yi, amma a cikin ranta tana faɗin ai kukan nema. Bayan sun idar da sallah, Zainab da Zafira suka tafi kicin neman abin karyawa, da yake su Umma duk suka kwana har da Abba. Su kaɗai ne a gidan, dama can nan za su zauna. Sai ana gab da ɗaurin aure za su koma can gidan Alhaji Tsohon, tunda ana ɗaura auren za su tafi da amarya Kaduna. Bayan sun gama haɗa breakfast, Zafira ta miƙa ma ƙawayen Hamdiyya nasu, ta kuma ɗauki nasu zuwa ɗakin Umma. Zainab ce ta ɗauki na Dina ta shigar mata da shi. Ko da ta shiga tana cikin bargo tana bacci, ajiye mata kawai ta yi ta fice. Dinar ma bata sani ba, ta koma ɗaki suka karya da su Zafira. Hamdiyya kuma ta koma wajen ƙawayenta suka karya tare, kana suka fara wanka suna shiryawa. Ba su yi anko ba, kowa kayansa zai saka. Zafira da Zainab Umma ta yi musu atamfa da leshi tun shekaran jiya aka anso daga wajen ɗinki. Ko Zainab da ke gidan bata san da ɗinkunan da Umma ta yi musu ba, sai da suka gani. Ko kafin ƙarfe 10 na safe sun gama shiryawa. Kowa ya ci kwalliyarsa ya cakare. Hamdiya ɗaya daga cikin ƙawayenta ta yi mata kwalliya, har ta yi ma sauran ƙawayen da su Zafira. Dama ƙunshi da gyaran kai daga Abuja ta yo abinta. Zafira da Zainab an yi musu make up, amma Zainab ta ƙi yarda a yi mata. Da ƙyar ta tsaya aka shafa mata hoda, aka yi mata ɗauri, aka kuma saka mata man baki. Dukkansu ukun lace ɗin suka saka mai ruwan maroon da pink, sun yi kyau sosai. Sai dai kayan ya fi cika Zainab da Zafira saboda ya kama su, amma Zainab sai ya yi mata rakwa-rakwa saboda ta rame, kuma ina ga measurement ɗinta na baya telan nasu ya yi mata amfani da shi. An kawo musu abinci daga gidan Alhaji Tsoho, shinkafa, fried rice da alala. Dama drink ba su da matsalar shi, akwai a gidan. Dukkansu falo suka fito, kowacce ta cakare abinta, suna hira suna dariya. Wasu kuma na gefe suna hotuna irin su Zafira, duk rashin son kada Zainab ta yi hoto sai da ta matsa mata Zainab ta ɗauke su. A cikin ran Zainab tana tunanin ƙila wannan hoton shine abin da Ukti za ta dinga kallo tana tunawa da ita. Dina bayan ta tashi ta yi wanka ta shirya cikin riga da wando na 'yan kanti, ta ti kaɗai ta sha ta ture shi gefe. Tashi ta yi ta buɗe ƙofar tana kallon abin da ke faruwa a cikin falon. Ɗaya bayan ɗaya take ƙare musu kallo, su ba su ma lura da ita ba. Zaina take kallo, Zainab na ɗaukar su hoto ita da Zafira. Mamaki ya kama ta na ganin ta ko a jikinta. Har da wani kashe ɗauri kamar ta fito falon, sai kuma ta fasa ganin duka yara ne kuma ba ta son hayaniya, yasa ta mai da ƙofar ta ta rufe ta koma ta kwanta domin ba ta gajiya da barci. Kamar cikin jikin nata yana yawan saka ta kasala da barci. Ɓangaren Zain kuwa ya kwana da ƙudurin yau ko ana ha maza ha mata sai ya ɗauki First Love sun yi nisa da garin Bauchi. Ba za su dawo ba sai Umma ta sauya ra'ayinta. Tun safe suka shirya shi da Haddir, tun da ɗaurin auren 11 ne saboda angwaye za su wuce da amare Kaduna. Dukkansu shigar farar shadda suka yi har da babbar riga wanda daɗin Abuja ne ya ɗinka musu. Anko dukansu suka yi har da shi da baban Kaduna da Abba, dukansu kuma har da babbar riga. Sai suka saka baƙar hula da baƙin takalmi da agogon fata baƙi na kamfanin Rado. Dukansu sun yi kyau, duk da Zain ya rame amma ya yi kyau ya yi haske.
Sai dai ramar jiki kawai, kuma ita ta shafi zuciya ne. Ko da ƙarfe 10 ta yi na safe suna gidan Alhaji Tsoho ana ta shirye-shiryen ɗaurin auren da zai gudana nan da lokaci kaɗan. Zuwa 10:30 komai ya kammala. Harabar gidan Alhaji Tsoho an gama tsara komai. An malale ko ina da manyan kafet sun ƙawata harabar gidan. Da yake gidan babba ne, amma duk da haka wasu motocin a waje aka faka su, musamman ma na abokan ango da tawagar 'yan uwansa da abokan aikinsa sojoji. Su ma Abba ga nasu gayyar mutanensu. Haka ma daɗin Abuja da dangin Mama Safiya. Shi ma baban Kaduna daga ɓangarensa ko ina ya cika da mutane. Gaisawa kawai ake yi ana farin ciki. In ka ga Zain bakinsa kamar gonar auduga. Yau ya gaida Abba kuma ya amsa mai. Har sun yi musabaha da juna. Zan ya ji farin ciki har sai da ya yi ƙwalla. Zuwa lokacin da time ɗin ɗaurin auren ya kusa, sai Alhaji Tsoho ya fito ya zauna bisa kujerarsa. Daidai lokacin kuma su Zaina motocin da suka je ɗauko su suka ajiye su daga wajen gidan. Ƙanwar Mama Safiya ita ta je ta zo da amarya da ƙawayenta. Haddir ta saka ya kai ta, sauran kuma motocin abokan ango ne. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janar.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.